Da gaske ne kuna son juna da Nasir na Daɗin Kowa, kuna shirin aure? Ni na shiga uku wannan question ɗin. To, yau na shigo comment section. Kun san an ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron 'yan comment section. Kullum ina so in san wai ya aka yi kika ji Hausa haka to. Ai har yanzu mutane suna gani na sai su ce in sun ji ina Hausa, "La, wai ashe tana jin Hausa, wai an yi tunanin Inyamura ce." To, ni 'yar arewa ce gaba da baya. An haife ni a Adamawa, na taso a garin Maiduguri, ko da ba irin Hausa 100% irin Hausan Kano ba. Na iya Hausa mana tunda a Maiduguri na taso dan Allah, amma kuma da na dawo Kano Hausa ta sai ta fara bunƙasa a hankali a hankali, amma har yanzu fa ban gama iya ba dan Allah. Da gaske ne kuna son juna da Nasir na Daɗin Kowa, kuna shirin aure? Ni na shiga uku wannan question ɗin. Nasir kamar ɗan uwa yake a wajena and abokin aiki ne kuma and an san question ɗin. Next kawai dan Allah. Bayan acting, wace rawa kike takawa a Arewa 24? Ina gabatarwa a shirin Gari Ya Waye, ina shiryawa kuma ina ɗaukar nauyin shirin Daɗin Kowa. Me masu kallon shirin Daɗin Kowa suka fi tambayar ki idan kuka haɗu wannan tambayar? Ok, tambayoyi ɗaya zuwa biyu zuwa uku. The first tambaya da constantly duk wanda ya gani sai ya tambaya. Ko a nan ma bayan fage sai da aka tambaye ni, "Ina Nasir?" Na ce ni Nasir ɗin nan fa ba gida ɗaya muke da shi ba. Ina Nasir ko? Ina wannan kishiyar take yanzu da Humaira ta shigo cikin picture ɗin? Ina kishiyar take? To, duk wanda ya tambaye ni ko ina Nasir yanzu, kawai yana wajen Humaira. Yana wajen wannan wancan matan. That's first question. Sannan question na biyu, mostly idan na haɗu da masu shirin Daɗin Kowa, "Wai dama ke Kristan ce?" Irin waɗannan tambayoyin. Ko wani ya ce min, "Za ki musulunta?" Ko irin addu'o'i haka, "Allah ya sa ki musulunta Stephanie. Ai ba ta ma kama da Kristan." Na ce to. To, su ne tambayoyin mostly. Da gaske kina da baƙin kishi la? Yanzu example, irin wannan abin da ya faru da Stephanie a shirin Daɗin Kowa, wani lokaci sai ina ganin kamar writers na shirin Daɗin Kowa suna ɗan leƙa rayuwa ta kaɗan sai su je su rubuta, haka nake tunani wani lokaci, but aikinsu ne 100%. In na je hawan role ɗin ne, just an example da aka bani, da na karanta script na Daɗin Kowa, daga inda Nasir ya fara wannan shirman nashi, ya fara bin Humaira da sauransu, wannan labarin ya shiga har cikin raina 100%. Kai ko a bayan fage ko a set idan na ganta, and jaruma ta ce a set, I take care of her and all of that, but idan muka zo acting, ke ni fa bana son ki. Labarin har writers na Daɗin Kowa da crew na Daɗin Kowa gaba ɗaya kowa su ce ya kamar wannan kishin ya shiga har cikin ranki ne. Like I was so angry da character Nasir sosai, amma kuma ina jin haushin character Nasir, me yasa zai yi wa Stephanie haka, don bai dace ba. So ni ina ganin idan ni ce dama Nasir yayi wannan abu, ni fara buwa ne dama yadda ne da Daɗin Kowa. So maybe ɗan kaɗan haka, just small, maybe ina da kishi haka, just small. Wace shawara zaki baiwa masu tasowa a harkar acting? Ni zan yi focusing akan mata ne 100%. Akwai mata da sun daɗe a industry, suna wajen, sun yi ta gwagwarmaya kafin su kai inda suka kai. Ke kuma idan kika shigo yau, yawancin muna da rashin haƙuri mu yara da muka shigo daga baya. Muna da rashin haƙuri, ba mu da haƙurin mu yi wahala, mu yi bauta kamar yadda wa'ancan suka yi kafin suka inda suke yanzu. Muna so yau idan muka shigo industry, yau industry ta fara biyan mu magudan kuɗaɗe da muke so. Babu abu mai kyau a rayuwa da zaka same shi kawai a kasafai ba tare da kayi bauta, ka sha wahala, kuma you have a story to tell ba hakan nan. Kuma ni abin da na fuskanta shine duk abin da ka sa a rayuwa ka ce lallai kai gadan-gadan wai ka zo sai ka yi shi sai ka samu. To shi yasa duk wani abin da aka ce ki yi kafin ki samu wannan abubuwan, dole ki yi shi, baki da zaɓi, baki da choice. Wallahi ina tsoron in sa 'ya'yan mutane a fim, ba don komai ba, abubuwa da yake faruwa, tunanin cewa yaran nan za su iya su zo su riƙe kansu, za su iya su zo su yi haƙuri, za su iya riƙe mutuncin kansu. Yadda na taso a gidanmu, respect ɗin ma duk daga gida na fito da shi, and then na sani kuma idan na fito waje dole akwai yadda ya kamata in kare mutunci na. So duk wani abun da ya faru a inda tun day one da na shigo, maganan kanta waye da sauransu, akwai attempt dai 100% ya yi ta faruwa, amma kuma babu dai wanda aka yi nasara. And har yanzu even waɗanda sun yi ƙoƙarin yi da sauransu, Hakan bai sa ina disrespecting wani ba.